Karatuttukan wa'azozin Izala, malam, na shekaru 30 da suka wuce, idan za a yada su yanzu ko, in aka ce a rage wani abu ko, saboda wai kuskuren karatu ne ko, yanzu misali a lokacin in ka ji karatun Ɗan Gungu, Ɗan Gungu bai iya nahau ba, ba nahau ba, hatta aya ko Ɗan Gungun ba iya karanta ta daidai, aya bai karanta ta daidai. To in ka ce to saboda wannan a cire duk inda ta zo sai a sa kira'ar Sudaisi a wurin, ƙarya ne, ka cuci da'awar. So ake a ga yaya malaman suke a lokacin.
Wancan lokaci.
Shine zai bayyana sura lafiyayya ta irin da'awar. Don haka jama'a, wallahi bari in gaya muku kat, ko kuskure ne a cikin kaset ko, ba za a cire kuskuren ba, sai dai a ji kuskuren sannan sai a biyo baya da ta'aƙibi. Kamar yadda kaga kuskure a littafi ba za ka cire ba. Yanzu gashi nan sun yi wa Malam Abubakar Gumi wannan gangancin. Irin waɗannan yaran ne waɗanda suka yi karatu a waje, sai suka haɗu da ɗan shi Dr. Ahmad. Sai aka ce wai fassarar Ƙur'ani na Abubakar Gumi akwai kurakurai. Ka ji sharri. Sai suka bi suka cancanza kuma wai sai suka danganta ga Abubakar Gumi. A'a, tun da mutumin nan ya rasu, ya rubuta, ku a ganin ku ne, ku ji, a ganin ku ne da ilimin ku kuke tunanin kuskure, ta yiwu ba haka ba ne. To a ƙasa sai ku ja layi, sai ku ce amma wannan magana da malam ya faɗi ana ganin akwai gyara a ciki saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Ta iya yiwuwa wani in ya zo ko sai ga cewa ba gyara ba ne. Akwai wata kalma a cikin littafin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima. Muhammad Harras Khalil ya karanta ta sai bai fahimce ta ba. Samir ya karanta ta sai bai fahimce ta ba. Amma duk sai suka ƙi gyara ta, sai suka sauke lamba a ƙasa, sai dai suka nuna kuskure ce. Kun san me? Ran nan muna cikin karatun littafin da Samir a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo kashe gari, bayan la'asar muke karatun, sai ce mu haɗu da safe ƙarfe 9. Ashe ya matsa ne ma la'asar ɗin ta yi. Sai ce ka ga wurin nan da nake ganin cewa ba daidai ba ne, ashe abin da Ibn Khuzaiman ya faɗi daidai ne, larabcin ne bai miƙu gare ni ba. Sai ce ka ga ga fassara abu. Me kake tunani yanzu da ya cire? Daga baya shi da kanshi ya da ashe ya gane ashe shi ne bai fahimci abin ba. To malam, waɗannan irin maganganun idan aka cire su daga cikin karatuttuka na ɗaya kenan. Idan waɗannan maganganun da misalan da siyasar da abubuwan su ne za su taimaki a fahimci saƙon. Akwai kaset ɗin da gaba ɗaya aya ɗaya zan ja, sauran duk maganganun nan ne. Kenan yanzu wannan kaset ɗin aya kawai za a sa? Shi kenan shi kaset ɗin sai a condemning ɗin shi? To kuma yanzu wannan zai fassara a gane waye Albani? Yanzu kai Imamu Kabiru da kake jin kasusuwan, gashi ka faɗi baka taɓa gani na ba, amma jin kaset ɗin sai sa ka suranta ni sai ka fahimce ni. To ƙaddara a ce rarragewa ake yi, sai zama abin da ka ji sai suranta maka wata shakhsiya daban, da ka zo sai kuma ka ga wata shakhsiya daban. Wannan shine matsalar da muke faɗi game da masu ta'awilin siffofin Allah. In kuna ta'awilin siffofin Allah, to ranar da kuka ga Allah ba za ku gane shi ba. Saboda ya ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ka ƙi yadda, ka yi tawili. To ran da ka gan shi ba za ka iya gane shi ba. Amma hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim dangane da ganin Allah a cikin Sahih Muslim, a cikin Sahih Bukhari ya zo a cikin babin falalar sujuda. Annabi ya ce Allah zai bayyana da wata sura daban wadda ba ita ya sanar da bayin shi ba. Sai muminai su ce a'a, wannan ba shine Ubangijinmu ba. Idan Ubangijinmu ya zo da sura shi ta gaskiya da ya sanar da mu, za mu gane shi. To ashe dukkan da'awar da ake so a gane ta ganewa ta gaskiya, to a rinka saka ta gaba ɗaya. In aka saka ta gaba ɗaya da irin kwamacalar da ta, yanzu misali, Kabiru Gombe bai taɓa ganina ba, amma tun yana ɗan ƙarami yake jin kasusuwa na, sai zama da muryata da maganganuna da irin kwamacalar da ake ciki sun fahimtar da shi ne a zuciyar shi. Da muka haɗu a Yola, Muna gaisawa, ka san shi da raha, sai fara jeho wasu maganganu irin nawa, yana kwaikwayo da muryata. Da muka zauna sai ya ce shi ya gane tintini wannan malami ne na sunna, kuma ya dage ne sai an yi manhaji na salaf. Ya ce amma kasusuwan shi sai suke bayyana yana tsakiyar jahilai ne da 'yan son zuciya. Analysis ɗin shi kenan, rana ɗaya ganni, amma sai iya fassara haka saboda me? An yaɗa kasusuwan a yadda suke. Kuma kai in ka zo Zaria yanzu gashi ka faɗa, ka gano akwai wasu matsaloli. Me yasa kasusuwan suna bayyana haka? To amma a bayyana cewa a rarrage abubuwan, sai masu ganin tashar sai suka ga yanzu misali waɗannan karatuttukan a yadda aka sa su a tashar Sunna, ai ba a rarrage ba.
Ba a rage ba.
Akwai iyayen 'ya'ya waɗanda sun kawo mana 'ya'yansu makarantar nan ne. Aƙidanmu da manhajinmu bai gama bayyana gare su ba. Iya wannan da aka sa a tashar Sunnan ko, akwai wanda ya bugo min waya daga Kebbi, ya ce wallahi ana sa karatunka da 'yata ta ce la ga malaminmu, sauran yaran gaba ɗaya ce sai ya ce to shikenan, ni ma sai wanda ya zama mani dama sai na tsaya. Ya ce wallahi sai na ce mun gode Allah, irin wannan mutumin ne 'ya'yanmu ke karatu a wurin shi, to mun gode Allah. So me kake tunanin da an rarrage? Ƙarshe da abin da zai ji ba haka muke ba, da ran da ya zo kuma ya jifa. Shi yasa a nan ba ma ɓoyewa, in ka kawo mana ɗanka za mu koya mai aƙidar salaf ne, ƙur'ani da hadisi da tarbiyyar salaf. Shikenan, kaga ba wani zargi. Saboda haka ni ina ganin malam Allah ya saka da alheri, amma babban abu dai.